Sai manzon Allah ya kiraye ni, sai ban amsa mishi ba. Faƙultu ya Rasulallah, sai na ce, ya manzon Allah, inni kuntu usalli, ai sallah nake lokacin da ka kira ni, shi yasa ka ji ban amsa maka ba. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, alam yaqulillahu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum? Ba Allah ya ce idan Allah ya kiraye ku ku amsa ba? Ba Allah ya ce idan manzon Allah ya kiraye ku ku amsa ba? Ma'ana shi sahabin abin da yake fahimtar wannan aya, ko da ya santa ko kuma ya kiyaye hukuncinta, kira a wajen sallah. Abin da yake fahimta yanzu, ai ina sallah ne, to tunda ina sallah ai ba zai yiwu ka kira ni in amsa ba. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake nuna ko da sallah kake yi, in manzon Allah ya kiraye ka, sai kai kamar ba sallah kake ba, ka yanke sallah shikenan, in ya so ka faro sallar daga baya. Sun maƙala, sa'an nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da li, ya ce da ni, la'u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil qur'ani, zan karantar da kai wata sura wadda ta fi kowace ainihin girma a cikin Alqur'ani, qabla an takhruja min almasjidi, kafin ainihin ka fita daga cikin masallaci. Thumma akhadha biyadi, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kama hannuna. Falamma arada an yakhruja, da manzon Allah ya nufin ya fita, qultu, sai na ce, alam taqul la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suratin fil qur'an? Ya manzan Allah, ka ce zaka karantar da ni wata sura da tafi kowace girma a Qur'ani, kuma baka karantar da ni ba zaka fita. Qala, sai manzan Allah ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Ita ce sura alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani, ita ce wannan sab'ul mathani, wal qur'anul azim alladhi utituhu, wadda Allah ya ce an bani ɗin nan, to ita ce. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan kaɗan daga abubuwan da suke tabbatar da falala ta Suratul Fatiha. Sannan ya tabbata a cikin ingantattun hadisai waɗanda Al'imam Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad da Tirmidhi suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa dukkan wata sallah da ba a karanta Suratul Fatiha a cikinta ba, hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun, wannan sallah na ƙasashiya ce, na ƙasashiya ce, na ƙasashiya ce, bata cika ba. Don haka gaskiyar lamari, babu wata sura sukutun da guda a cikin Alkur'ani wadda ta kai darajar Suratul Fatiha, balle ma kuma ainihin a ce wai hatta fita. To wannan ainihin ita ce, ko kuma wannan na daga cikin abubuwan da za mu ɗan tattauna a nan. Don haka jama'a, ya ishe ka ka gane falalar Suratul Fatiha. Waɗannan ainihin hadisai da muka karanto, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tabbatar mana da cewa Allah maɗaukakin sarki bai taɓa saukar da wata sura a cikin Attaura ko a cikin Injila wadda take irinta ba. Don haka kun ga wannan na daga cikin rabo wanda mu musulmi da Allah ya saukar da Alkur'ani ga manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama muka rabautu da shi. Allah ya ƙara mana alheri da alherin Alkur'ani. To bayan wannan kuma za mu ɗan yi tsokaci kaɗan dangane da wata matsala mai matuƙar girma waɗanda malamai suka kai suka komo a kanta, amma insha Allahu ta'ala ba za mu tsawaita ba, domin ba zaman darasi ne asali na fiƙihu muka yi ba, zaman darasi ne na tafsiri, sai dai muna ƙoƙarin tantance ingantattun maganganu. Shine shin ita Bismillahir Rahmanir Rahim, dukkan malamai sun haɗu akan cewa ɓangare ce ta cikin wata aya a cikin Alkur'ani, cikin ainihin Suratun Nahali, da Allah maɗaukakin sarki ke cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga wannan Namli, afwan, Namli, ɓangare ne a cikin Suratun Namli. Ma'ana wannan takarda ce daga Sulaiman, kuma takardar tana farawa da bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan ainihin wato bismillahir rahmanir rahim, da dukkan haɗuwan malamai cewa juz'i ce ko ɓangare ce ta wannan ainihin aya ta cikin Suratun Namli. Inda malamai suka saba, shin ko aya ce daga cikin ayoyin Suratul Fatiha? Da yawa an samu malaman da suka ce aya ce daga cikin Suratul Fatiha. An samu wasu daga cikin malamai sun ce ba aya ba ce daga cikin Suratul Fatiha. Nau'i na uku na malamai suka ce su kuma aya ce a cikin Suratul Fatiha a kira'ar wasu da suka ruwaito daga cikin ainihin ƙurra'u, amma ba aya ce daga ainihin cikin Suratul Fatiha ba a cikin kira'ar wasu daga cikin ƙurra'u waɗanda ainihin suka ruwaito.
Kamar al'imamu Nafi, malamin su Warsh da Qalun. A cikin riwayoyin Warsh da Qalun, ga abin da ya fi shahara musamman a yankunan ƙasashen nan namu shine ba a fara Suratul Fatiha da Bismillahir Rahmanir Rahim a matsayin.